Al'adar Ubangiji ce, duk lokacin da zai bawa wani sakamako, zai masa wani tagomashi na alkhairi, to sai ya jarraba shi, sannan kuma sai ya nuna masa halin mutane, saboda lokacin da ya samu dama, to ya san da wa zai zauna kuma ya san yadda zai fuskanci waɗannan mutanen. Domin babu wani mai sutura bawa wallahi sai Allah. Wani baya zama gatan wani sai wanda Allah ya zama gatansa. Wanda kake tunanin zai taimake ka, to akwai wasu a jikinsa wanda suka fi ka kusanci da su, wanda su ma basu wallahi basu wadata ba, wanda kai ka fi su ma wadatuwa. To amma in ka tsaya a taskar Allah, to Allah zai maka sutura kuma zai ƙara maka. Don haka shi mutum in yana cikin jarabawa, to kada ya karaya. Ya tabbatar da cewa Allah na tare da shi, kuma idan da Allah zai nuna masa inda zai je bayan wannan jarrabawar, to sai ya ga Ubangiji yi masa karamcin da ina ma jarrabawa a ƙara masa ita. In dai zai samu wannan falalar, to Allah ya ƙara masa wannan jarrabawar ta yi tsayi, saboda wannan muƙamin a ninka masa shi. Da haka shi Ubangiji shakundum ne. Sha'anin Ubangiji ya faskara. Allah karimi ne. Allahu akbar.